Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da
Wasu 'ya'yan itatuwa ne masu ƙara ƙarfin sha'awa. Wasu 'ya'yan itatuwa ne masu ƙara ƙarfin sha'awa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel mai albarka zai kawo muku wasu 'ya'yan itatuwa masu ƙari ko masu tunkuɗo sha'awa, sha'awar ta maza ce ko ta mata. Daga cikin 'ya'yan itatuwan akwai wanda ya fi wa maza aiki, wasu kuma daga cikinsu sun fi wa mata aiki. Waɗannan 'ya'yan itatuwa suna ƙara sha'awar jima'i da kuma ƙarin kuzari da kuma yin jima'i cikin nishaɗi. Ku dai ku biyo mu ku san 'ya'yan itatuwan nan waɗanda suke ƙara sha'awan nan ko suke ƙara ƙarfin sha'awa ga mata da maza. Na farko akwai ɗan ruman. Ruman ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa ne muhimmai masu ƙarin nishaɗi da sha'awa. Haƙiƙa binciken ilimi ya tabbatar da cewa shan lemon ruman kullum yana ƙara sha'awa ga maza da mata. Ruman yana taimakawa jini wajen samar da gas wanda ake kira da nitric oxide, wanda shi ke da alhakin buɗe jijiyoyin jini da kuma ƙara tunkuɗar jini. Don haka ku ji daɗin ma'amalar aure da babu irinta matuƙar kuna amfani da ɗan ruman. Sai ɗan itaciya na biyu shine strawberry. Strawberry wanda ake kiransa da farawula da yaren Larabci, a Hausa kuma yana kama da wani ɗan itaciya wanda muke ce masa fasa dabur. Yana ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa mafiya shahara wajen sa miji da mata nishaɗi. Wannan ɗan itaciya cike yake da wani sinadari wanda ake ce masa antioxidant. Wannan antioxidant ɗin ita take hana tsufa da yankwanewa, wanda yake ba wa zuciya da jijiyoyin jini kariya, kuma yana ɗauke da vitamin C. Haka ma tana ƙara yawan 'ya'yan maniyyi ga maza. Kuma yawaita cin ɗan itaciyar strawberry za ku rabauta da dare mai daɗi da nishaɗin da babu irinsa. Mu dai mu ci gaba da amfani da wannan ɗan itaciya na farawula. Sai ɓaure wanda ake cewa tin da Larabci. Ɓaure yana daga cikin 'ya'yan itatuwa masu amfani ga maza da mata, duba da yadda yake ɗauke da sinadarai masu ƙarin sha'awa. Sai kuma wani sinadari na huɗu wanda ake ce masa avocados. Wannan ɗan itaciya yana kama da goba wajen ɗanɗano da ƙirarsu. Shi ma yana ƙara wa jiki kuzarin da babu irinsa, kuma yana ɗauke da sinadarin vitamin B6 mai rage teɓa. Sai ɗan itaciya na biyar shi ita ce ayaba. Fara da cin ayaba da safiya kafin ka ci komai domin samun ƙarin kuzari da kuma ƙarin sha'awa. Ayaba tana ɗauke da sinadarin bromelain da kuma vitamin B. Sai ɗan itaciya na shida shine dabino. Dabino bincike ya nuna tsawon zamani ana amfani da shi domin ƙara kuzari ga jikin ɗan adam. To ya batun yake wajen ƙarin sha'awa? Babu tantama masana sun faɗa cewar lallai dabino yana ƙara ƙarfin sha'awa. Sai wani ɗan itaciya wanda ake ce masa red mulberry. Wannan ɗan itaciya mai kama da strawberry amma shi ƙarami ne, kamar su ɗaya da strawberry, amma strawberry ya fi shi girma. Amma duk da ƙanƙantarsa yana da gagarumar gudunmawa da yake bayarwa ƙara ƙarfin sha'awa da nishaɗi ga ma'aurata, kuma yana ƙara ni'ima ga mata, kuma yana ɗauke da sinadarin vitamin C, kuma yana ba da babbar gudunmawa wajen magance rauni ga maza ko kasala ga maza wajen biyan buƙata. Sai ɗan itaciya na takwas wanda ake kira da Crazy Red. Shi wannan ɗan itaciyar shi ma yana ƙara matuƙar sha'awa ga maza kuma yana ƙara ni'ima ga mata. Da yawa shi wannan ɗan itaciyar a wasu fina-finan akan nuna yadda yake ruɗar maza ko ake ruɗar maza da shi, ba don komai ba saboda tasirinsa. Haka kuma ɗanɗanonsa shi ma ba ko ba kanwar lasa ba ne ba. Wannan ɗan itaciya yana ɗauke da sinadarin da yake kare hanyoyin jini tare da bugun jini. Sai abu na tara shine lemon tsami.
A bidiyon mu na baya mun yi bayani yadda lemon tsami yake ƙara ƙarfin sha'awa, musamman aka haɗa shi da citta da zuma. Sai na 10, goruba. Goruba ma ba kanwar lasa ba ce wajen ƙara ƙarfin sha'awa ga mata da maza da kuma kariya ga sauran cututtuka. Sai aduwa. Aduwa ita ma tana ƙara sha'awa, sannan tana ƙara ƙarfin maza. Sai na 12 shine fijil. Fijil wani ɗan itaciya ne wanda yake kama da dankali, to shi ma yana ƙara ƙarfin sha'awa da kuma ƙara ƙarfin maza. Sai ɗan itaciya na 13 ita ce abarba. Abarba ita ma tana ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ƙarin sha'awar maza da mata. Sai na 14, kankana. Kankana uwar ruwa, ita ma tana ba da sha'awa, tana ƙara ni'ima ga mata, sannan mazan ma takan ƙara musu sha'awa matuƙar suna shanye ta tare da taune ƙwallonta. Sai mangwaro. Mangwaro, musamman mangwaronmu irin na gida, shi ma yana ƙara sha'awa kuma yana ƙara ƙarfin maza, baya ga ƙarin wasu sinadarai da suke inganta lafiyar ɗan adam da yake jikinsa. Sai gwanda. Gwanda, binciken masana ya bayyana cewa 'ya'yan gwanda yana maganin ciwon hanta da ƙoda. To idan kana son ƙarin kuzari ko sha'awa, dinga taune gwanda tare da 'ya'yanta kana ci, za ka bani labari. Sai agwaluma. Ita kuma agwaluma ta fi ƙarin sha'awa ga abin da ya shafi ɓangaren mata, domin tana da matuƙar muhimmanci ga mata. Don haka mata su ci gaba da amfani da agwaluma domin ƙarin ƙarfin sha'awa. Waɗannan dai su ne 'ya'yan itatuwa waɗanda suka fi shahara da gaske wajen ƙari ko waɗanda suka fi tasiri da gaske wajen ƙarin sha'awa ga maza da mata. Wasu masu sauƙin samu ne mu a nan ƙasar tamu, wasu kuma masu wahala. Amfanin kawo su daban-daban, sai ka yi amfani da waɗanda kake da su a wajenka. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan annoba da ta addabi duniya, Allah ka mana maganinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.